Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tana ganin kiran shi ta yi rejecting, tana murguɗa baki ya sake kira ta ɗauki small veil ɗinta, ta yafa ta nufi waje. Tana zuwa ta buɗe motar ta shiga tana turo lips ta ƙi ko kallon shi. Yana mata sexy looking da murmushi a fuskar shi ya ce, "Da heartbeat ɗin za ki yi fushi?" Ta jiyo tana hararar shi ta ce, "Ya ba zan yi fushi ba, shi kenan dan ka yi aure sai ka ringa share ni, a hakan ne kake so na?" Ya kamo hannunta ya riƙe yana murmushi ya ce, "Ina son ki sosai Rashida, amma ya kamata ki min uzuri saboda ina son matata ita ma. Ta fi ni komi, za ta iya zaɓar wanda ya fi ni amma ta zaɓe ni. Bai kamata na riƙa ɓata mata rai ba. Wajibi ne na kula da ita musamman yau washegarin bikinmu. Ki min uzuri, nan da ɗan lokaci zan auro ki, na killace ki mu ci gaba da soyayyar mu son rai." Ta taɓe baki ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji my heart, ni fa ke ce zuciyar tawa, ke ce kaɗai burina." Ta yi ƙaramin murmushi ta kwantar da kai a jikin shi ta ce, "To yaushe za ka turo gidanmu?" Ya ce, "Very soon, ki bani ɗan lokaci kawai." Ta yi murmushi ta saki ajiyar zuciya ta koma kan cinyar shi tana masa wani irin kallo. Roshni kuwa suna yin sallama gida ta koma ta yi wa wani saurayinta waya ya zo su fita domin ita ma tsuminta ya tashi. Jamil yana zuwa gida ya nufi kicin wurin Hajiya Abida ya rungume ta ta baya yana shafar ta. Ta juyo tana kallon yanayin shi ya riƙe ta jikin shi ya matso zai ɗora a nata, jikin shi na ta ƙamshin turaren Roshni. Ita ta san ta taɓa jin shi wani wuri kuma daga jin shi na mata ne. Idonta ya sauka ga gefen kuncinsa sawun lips ɗin Roshni. Zuciyarta ta harba, hawaye suka cika mata ido. Ta yi saurin kau da nata bakin tana hawaye ta ce, "Jamil, me yasa kake min haka ne? Me yasa za ka riƙa bin mata bayan gani? Dama can baka daina bibiyar su ba ka ce ka daina? Ba ka tsoron ka kwaso mana cuta? Haba Jamil, me yasa kake so ka sa min ciwon zuciya? I'm not well wallahi, amma kana son ka rasa. Kana so ka ƙarasa tarwatsa min zuciyata." Jamil ya sake ta yana sosa kai yana duba jikin shi. Ya juya, ta kashe gas ta fita a kicin ɗin tana kuka mai taɓa zuciya. Jamil ya ƙara kallon jikin shi ya ce, "Menene?" Ya bi bayan Abida ɗaki tana kwance kan bed ta kife tana kuka. Ya iso wurin mirror yana kallon fuskar shi domin ya ƙaryata ta. Sai ga kisses da jan baki har saman goshi. Ya ce, "Kash." A hankali ta yadda ba mai ji. A hankali ta yadda ba mai ji sannan ya juya wurin Abida ya hau kan bed ɗin yana ɓata fuska ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri Sugar. Wallahi ba zan sake ba kuma ba abin da kike tunani ba ne." Ta ɗago fuskar da shaɓe-shaɓe da hawaye tana kallon shi, ya yi alamar tausayi ya ce, "Ki yi haƙuri." Ta miƙe da sauri ta buɗe wardrobe ta jawo ATM card ɗinta ta hau gadon ta kamo hannun shi da damƙa mai tana zub da hawaye ta ce, "Idan kuɗi ne matsalarka, ga kati na, ko nawa kake so ka ɗauka. Amma don Allah ka daina bin mata. Ka zo gida kowane lokaci idan kana buƙatar hakan." Ya cire hannun shi ba tare da ya riƙe ATM ɗin ba. Ya ce, "Abida, ba don kuɗinki kawai nake son ki ba. Ki riƙe katinki, idan ina da buƙatar kuɗi zan tambaye ki. Na faɗa miki ba abin da kike tunani ba ne. Kuma zan daina, ki kwantar da hankalinki." Ya rungumo ta jikin shi yana tapping bayanta, ta kasa yin shiru tana jin matsanancin kishi. Cikin kunnenta ya ce, "I'm sorry Sugar, ki daina zubar da hawayenki please, na daina." Ganin fa ba shirin za ta yi ba ya sa ya zuge mata zip ya fara shafar soft jikinta. Fasilat na asibiti saboda hawan jininta ba a sallame ta ba. Ta ƙara muguwar rama sosai, wani lokaci ta yi ta hawaye in ta tuno Alhajinta da yaronta. Su Daddy kuwa na ci gaba da shirye-shiryen bikinsu. Ya yi wa Momi da Hajiya Rukayya set ɗin akwatuna iri ɗaya. Momi ta sake ƙara gwangwajewa tana ƙara gyara jikinta. Tana ganin kamar tsufa ne ya sa Daddy zai yi aure. Ranar Friday aka ɗaura auren a masjid, mutane sun halarci ɗaurin auren sosai. Da dare Daddy ya shigo gidan, Momi na tare da yara suna kallo. Ƙananun suka je suka tarbo shi suna murna suna "Oyoyo Daddy, sannu da zuwa." Momi ta miƙe tsaye tana ta sakin murmushi ta ce, "Sannu da zuwa." Ya kalle ta ya ce, "Yauwa."
Yana jin matuƙar farin ciki. Hannun shi ɗaya riƙe da na yaran ya zo ya zauna suka ci gaba da kallo. Ƙarfe 9 daidai Hajiya Rukayya ta ce wa yaran su shiga su kwanta, suka nufi ɗakinsu kamar yadda ta ce. Tana murmushi ta miƙe tsaye ta ce bismillah, ta ɗauki ledar da ya zo da ita suka nufi ciki. Har bedroom ɗinta ta ajiye ledar, ta nuna mai bed, ya zauna yana ta murmushi ya ce amarya, ni fa ba baƙo ba ne. Ta yi murmushi ta ce haka ne, ai nan gida ne. Ya ce yauwa, yana murmushi. Ya ce kin ga na manta, ki kai wa yaran nan nasu naman ki dawo mu ci namu don yunwa nake ji sosai. Ta yi murmushi ta ce to. Ta buɗe ledar ta fito ɗaya ta fita waje, can zuwa ta dawo suka zauna cin abinci. Daddy na ta binta da sexy smiling ya riƙa bata a baki, suka gama suka yi sallah. Sannan suka hau gado. Bacci Hajiya ta koma can ƙarshen gado, jin da take wani iri, tana jin nauyi, yau ga ta kwance ba da Alhaji ba. Zuciyarta ta kasa nutsuwa. Time ɗin da Daddy ya gangaro wurinta ya fara rikita mata brain, da ya kusance ta ya sa Momi ta gane maza suna suka tara. Daddy ya fi Alhaji shekaru, amma ya fi shi sosai. Suna tare suna farin ciki, Momi ita kaɗai ta kasa bacci. Tana upstairs ta sauko ƙasa, ta kuma komawa sama zuciyarta na ta harbawa. Ta koma kan bed tana ta hango Daddy da wata, da ƙyar bacci ya ɗauke ta can cikin dare. Washe gari aka sallami Fasilat daga asibiti. Suka fito, Ummi na riƙe da ita, ya Umar na bayansu. Suka fito daga asibitin. Fahad ya zo zai wuce kenan ya hango su. Bai gane Fasilat sosai ba, su Ummi da ya Umar da ya gani ya ƙara tabbatar mai Fasilat ce. Ya tsaya yana kallon su ta cikin glass, idon shi cike da hawayen tausayinta. Ya Umar ya buɗe mota suka shiga. Ya shiga suka nufi gida. Fahad ya koma gida kanshi na mugun ciwo, ya dafe kai ya rasa yadda zai yi. Aisha ta shigo ta zauna gefen shi, zuciyarta sosai take ciwo. Duk time ɗin da ta gan shi haka. Da sanyin murya ta ce yaya, ciwon kan ne? Ya mata shiru. Ta ce bari na kawo magani. Ba tare da ya ɗago ba ya ce Aisha, please leave me alone. Idon ta jawo ta ce to, ta tashi ta fita ta koma ɗaki ta kwanta tana hawaye. Fahad na ta tunani ya kasa haƙuri. Ya tashi ya fita ya nufi gidan su Fasilat, ya yi fakin a bakin ƙofar gidan. Can zuwa wani matashi ya fito daga wani gida kusa da su, ya saurin tsaida shi. Ya ce don Allah ko matar gidan nan Fasilat ta haihu? Matashin ya kalli gidan ya ce eh. Matashin ya kalli gidan ya ce eh, but na ji suna cewa ko yaron ya rasu. Zuciyar Fahad ta yi mummunar faɗuwa, yana jin matsanancin tausayin Fasilat. Bai san time ɗin da matashin ya wuce ba. Yana tsaye ya yi shiru. Can zuwa ya koma mota ya nufi gidan ya Umar. Ya yi sa'a ya same shi, suka gaisa ya mishi gaisuwa. Sannan ya nufi gida. Duk yadda ya so kar ya kira Fasilat ya kasa, ya ɗauki waya ya kira namba ɗinta. Ta ɗauka muryarta very cool ta ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikumussalam. Queen, ya haƙuri? Ta ce alhamdulillah, idanunta na kawo ruwa. Tana jin kamar ta yi kuka, ya ce Allah ya sa mai ceto ne. Ta ce amin, na gode sosai. Ta kashe kiran. Ta rufe fuska da hannu ta fara kuka, shi kuwa yadda ya ji muryar ya ƙara tada mishi hankali. Ko kaɗan bai da nutsuwa. Tun daga time ɗin, time to time yake kiranta su gaisa, iyakarsu gaisuwa kawai. Fasila tunanin diya ɗinta take yi tana samun tsarki ta fara azumi, saboda ta san Allah na amsar addu'ar mai azumi. Tana ta yi wa mijinta addu'ar samun rahamar Allah. Bayan sati, ta yi shawarar fara yi wa Alhaji sadaka, akwai almajirai da yawa da abincinsu ya gagare su. Wasu kuma neman kuɗin abincin kawai suke, tana iya ba su 200 ko 500, amma ba za ta iya siya musu abinci mai daɗi ba. Akwai almajirai da suke taruwa bakin masallaci duk ranar Juma'a don samun kuɗi. Za ta dinga kai musu abinci da abin sha tana raba musu da 'yan kuɗaɗe domin neman rahama wa mijinta. Take away ba zai ishi mutum ya ci ya ƙoshi ba. Ta yi shawarar riƙa siyan robobi masu murfi don zuba abincin a ciki, za ta rinƙa yi musu soɓo ko kunun aya ko lemuka ko jinja tana raba musu duk ranar Friday. Ranar Alhamis ta fita da niyyar siyo kifi sai ta gifta shagon Aliyu. Ba ta taɓa kula da shagon ba sai yau, ta wuce ta nufi kasuwa. Da niyyar za ta dawo ta sayi kifin da za ta yi using da shi. Duk da shagon shi ƙarami ne, amma ta san ƙila ba za a rasa adadin da take so ba. In ta rinƙa siye, sai ta rinƙa siye gun shi, shi ma ta taimaka mishi. Ya fi ta je ta siya a babban wuri. Tana dawowa daga kasuwa ta yi fakin a ƙofar shagon. Ta nufi ciki tana sanye da black hijab mai hannu. Ta yi sallama, Aliyu ya amsa yana kallon ta, ta ce sannu, don Allah Kifi nake so kwali uku. Ya ce, to Hajiya. Ta ce, nawa ne kuɗin? Ya faɗa mata, ta fiddo ta bashi, ya amsa ya ce, na gode sosai. Ya ɗauki kwali biyu, yaron shi ya ɗau ɗaya, suka kai mata mota. Ta shiga ta nufi gidansu da bai da nisa daga nan. Yaron ya koma ciki, Aliyu ko ya yi tsaye ya bi motar da kallo, ga mamakin shi sai ya ga ta tsaya bakin wani gida kusa da su. Ta fito ta buɗe gate ta shiga da motar ciki. Ya yi tsaye, shi kanshi bai san me yasa yake kallon ta ba. Har wani lokaci sannan ya koma ciki. Fasila da Ummi su suka sha aikin soya kifin da dafa abincin da haɗa soɓon. Bayan an tashi masallaci wurin ƙarfe 3, ta kwashi abincin a mota, ta saka hijab da niƙaf, ta fita da shi har bakin masallaci ta raba wa almajirai. Sauran ta nufi wani masjid ta ba su tare da 200 ɗinsu cikin ledar soɓo. Suna ta addu'o'i, ta koma gida tana farin ciki. Rasuwar Alhaji ta ƙara nutsar da ita, ita kanta ta san ta sauya kuma ta yi hankali ba kamar can baya ba. Ganin duniyar take ƙalilan na ɗan lokaci, kuma haka ya kamata kowane musulmi ya kasance. Ran Monday Fahad ya zo ƙofar gidansu, sannan ya kira ta, ta ɗauka ta yi shiru. Cikin sanyin murya ya ce, za ki iya fitowa? Ta ce, kana ƙofar gida? Ya ce, i. Ta ce, ok, ga ni nan. Ta kashe kiran ta yi shiru tana jin daɗin yadda yake nuna kulawarsa a kanta. Amma ya za ta koma gidan shi? Wace kalar rayuwa za su yi? Ba ta gama tunani ba ta jawo hijab ta fita. Ta buɗe motar ta shiga, kanta sunkuye yana ta kallonta, ya ce, ya kike? Ta ce, lafiya lau, ya su twins? Ya ce, suna gaishe ki. Ta yi murmushi ta ɗan kalle shi, ya sakar mata murmushi ta kau da fuska. Idanunta cike da hawaye tana tuno can baya time ɗin da yake zuwa gunta kamar haka. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, Fasilat, har yanzu kina so na? I mean, za ki ƙara aure na? Ta yi shiru tana tunanin rayuwar gidansu, ta kalle shi ta ce, amma ka san problem da muka yi ta samu a baya. Ya ce, that was a past, komi ya sauya, ke ma kin sauya Fasilat. Insha Allahu za mu zauna lafiya kuma ba zan haɗa ku gida ɗaya ba. Please ki amince, wallahi ina son ki. Na rabu da ke amma na kasa manta ki a cikin rayuwata. Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, ni ma ina son ka daddyn twins. Ya saki dogon murmushi ya dafe heart yana jin sanyi ya ce, thank you my queen. Ta yi ƙaramin murmushi. Ya ci gaba da jan tafira tana maida mishi kaɗan-kaɗan, sannan suka yi bankwana ya tafi. Ita ko ta koma gida. Tun daga time ɗin suka buɗe sabon shafin soyayya. Har chatting suna yi, Fasilat ko picture ɗin su twins ma ta ɗora a kowane profile na social site nata. Soyayyarsu ta dawo sabuwa dal. Ɓangare guda, Aliyu ya kasa nutsuwa, duk time ɗin da ya ganta yake jin feelings da yawa a kanta. Saboda yanzu har sun saba, har gida suke kai mata kifin. In ta kira tana so saboda sun yi exchanging numbers. Amma kuma ya san ta fi shi. Tana hawa babbar mota, tana hajiya a babban gida, me za ta yi da shi mai shagon kifi da mashin roba-roba da ƙaramin gida? Momi da Hajiya Rukayya suna ta zumunci, don Hajiya Rukayya duk Juma'a sai ta tura yaranta gaishe ta. Ita ma tana leƙawa. Sam ba sa samun matsala, sun ma manta da cewa kishiyoyi ne. Bayan wata ɗaya Jamil ya tura gidan su Roshni neman aurenta, aka ba shi dama, suna ƙagare su rabu. Suna ƙagare su rabu da ita, aka sa biki one month kacal. Yana shakka ya dawo gida, suka zauna dining cin abinci yana ta ɗan tsakura. Hajiya Abida ta kalle shi ta ce, ka ci abincin mana. Ya ajiye cokali cikin sanyin murya ya ce, Sugar, akwai maganar da nake so mu yi. Ta ce, ina jin ka, menene? Ya ce, dama ina son in ƙara aure ne. Gabanta ya mummunan faɗuwa har cokalin hannunta ya suɓuce. Ta ce, aure Jamil? Ya ce, ki yi haƙuri please, ki fahimce ni. Ina son ƙara aure da in je ina bin matan waje. Gara na yi auren. Hawayen masu zafi suka fara wanke mata fuska, ta ce, da me na rage ka Jamil? Ko ba na biya maka buƙata? Ya ce, ko ɗaya, kina mun komai Sugar. Ina son ƙara aure ne saboda in ƙara samun nutsuwa. Ki fahimce ni. Ta share hawaye ta ce, shi kenan Jamil, Allah ya ba mu zaman lafiya. Ta tashi ta wuce ciki. Ya yi zaune yana jin tausayinta, ya zata za ta yi ta masifa amma ba ta yi ba. Ya tashi ya bi bayanta domin rarrashinta. Bayan kwana 2 Fahad ya zo ƙofar gidan su Fasilat, ya kira ta a waya ta ɗauka, ya ce, ina ƙofar gida. Ta ce, shi ne ka zo ba ka faɗa min ba? Azumi nake yi. Ya yi murmushi ya ce, to a sha ruwa lafiya. Ta ce, ka gaida min Aisha. Ta kashe wayar. Ya yi murmushi yana mamakinta.
Duk in tana azumi ba ta fitowa idan ya zo, ko ta ce kai, ko kuma ma ta ce kar ya zo tana azumi. Bayan an sha ruwa ya kira ta yana cikin bedroom, ta ɗauka tana murmushi. Ya ce, "Sawwama, an sha ruwa lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Ina fatan ba a manta da ni cikin addu'ar ba." Ta yi dariya ta ce, "Ban manta da kai ba." Yana murmushi ya ce, "Ina da tambaya. Menene dalilin rashin fitowa idan na zo kina azumi? Na kasa ganewa." Ta yi dariya ta yi shiru. Ya ce, "Amsa mi mana, me yasa?" Tana dariya ta ce, "Yunwa ko?" Ya yi murmushi ya ce, "Da fatan kin sha ruwa yanzu?" Ta ce, "I." Ya ce, "To ga ni nan in kawo kayan buɗe baki, in samu ladan mai azumi." Yana cikin faɗar haka Aisha ta shigo kuma ta ji me ya ce. Fasila ta ce, "Sai ka zo." Ya kashe kiran yana murmushi ya duka ya ɗauki keys. Gaban Aisha na faɗuwa, walwalar shi ta yawaita these days, tana ta mai kallo da alamar tambaya ta ce, "Yaya, ina za ka je?" Ya yi murmushi ya ce, "Wurin Fasilat." Kamar an doka wa Aisha guduma a heart, kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, kai fa ka ce ba za ka dawo da ita ba, me yasa kake zuwa wurinta?" Murmushi fuskar shi ya ɓace, ya kamo hannunta har kan seat ya ɗora ta jikin shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Aisha, Fasilat ta sauya. Ba Fasilat ɗin da kika sani ba ce a da. Tana buƙatar kulawa, tana da buƙata ta." Yana magana zuciyar Aisha na lugude ta ce, "Aurenta za ka yi?" Ya ce, "I. Ina tabbatar miki zaman zai sauya ba irin na da ba." Juwa ta kwashe Aisha ta yi kwance jikin shi a sume, ya dafe kanshi yana jin ciwo. Daga magana shi kenan ranta ya ɓaci, me yasa ba za ta fahimta ba? Ya fara mata tofi yana shafa mata a face, ran shi na zafi, shi gaskiya yana son Fasilat, yana son dawo da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.